Karatun da muke last week bai ba saboda wata kadiya, to gashi yau ma gobe muna 9 ga watan Muharram, jibi muna da 10 ga watan Muharram, saboda sunna ɗaya daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na azumin Tasu'a da Ashura. Kamar yadda yake a gurin musulmai ga baki ɗaya sun haɗa kan cewa rana ta 10 ga watan Muharram an so a yi azumi a wannan ranar. Mafiya yawa daga cikin ahalin ilimi sun tafi a kan haka, musamman abin da ya shafi ahli sunna wal jama'a sun tafi akan cewa azumin ranar Tasu'a, wato ranar 9 ga watan Muharram da ranar 10 ga watan Muharram, yana ɗaya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisai masu ɗan dama dangane da azumtar waɗannan ranaku guda biyu. Sababi kuwa na wannan azumi, kamar yadda yake sababinsa a ra'isi, wanda yake shine babban sababi, shine Allah subhanahu wa ta'ala na jami sayyidina Musa alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Musa, abincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi da shi da jama'arsa, daga sharrin Fir'auna da mutanensa a wannan ranar ta ranar 10 ga watan Muharram, wacce ake kiranta da suna Ashura. Kamar yadda Bukhari da Muslim suka karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa kadimar Nabi sallallahu alaihi wasallama al-Madina, Annabi alaihi salatu wassalam ya je Madina. Fa'al Yahuda tasum yawm Ashura, sai ga Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Wannan a shekara ta biyu kenan da ya je Madina. Dan da shekara ta biyu aka farzanta ai ya ga Yahudawa suna wannan azumi na Ashura, wa kadalika a wannan shekarar ne kuma aka farzanta azumin watan Ramadan. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya je wata unguwa ya dawo, bayan ya shigo Madina sai ya ga Yahudawa suna azumtar wannan rana. Faqala ma hadha, sai ke cewa da su, me wannan, me kuke, wani azumi ne wannan? Qalu hadha yawmun salihun, wannan rana ce managarciyar rana. Hadha najallahu bani Isra'ila min aduwwihim, a wannan ranar ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da bani Isra'ila daga wato abokan gabansu, su ne shine Fir'auna da mutanensa. Bayan tseratarwa da Allah ya wa Annabi Musa da mutanensa, fasamahu Musa, sai Annabi Musa ya azumci wannan rana. A cikin ruwaya ta Muslim sai ce shukran, saboda nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da tseratar da shi daga Fir'auna da mutanen Fir'auna ga barin halaka. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, fa ana haqqu bi Musa minkum, to an na fi ku cancanta da Annabi Musa. Fasamahu wa amara bi siyamihi, saboda haka ya azabci wannan rana, sannan ya yi umarni sauran musulmai su ma su azabci wannan rana. A wannan hadisin za mu istinbatin wata kaliya, ita ce ashe ba laifi ba ne idan wata matsala ta farin ciki ta afku a wani lokaci mu'ayyani wanda an san lokacin, idan lokacin ya kewayo a sake tajdidi na wannan farin cikin, ba laifi ba ne a addinin musulunci, ba laifi ba ne. Shekara nawa ne tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa alaihi salatu wassalam? Shekarun da yawa. Mun san cewa daga Annabi Musa sai Annabi Isa sai Annabi. To ga shi mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tazararsa da Annabi Isa kusan shekara 600. Kaga kenan tazararsa da Annabi Musa tana da yawa. Su kuma tun da aka yi wannan abu, duk shekara in ta kewayo, Annabi Musa sai ya azumci wannan ranar, sauran Yahudawa sai sun azumta. Haka ya riƙa tafiya har lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe da tajdidi, sake sabunta abu na farin ciki idan lokacinsa ya kewayo, da yin hakan makruhi ne ko yin hakan haramun ne, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi koyi da su ya aikata haka ba, da ya ce musu a'a, wancan abun an yi ya wuce, jaffal kalam, ba magana a ce za a sake tajdidin jaddada wannan farin ciki in lokacin ya yi. Saboda haka musulunci ƙofarsa tana da yawa, fahimtarsa tana da yawan gaske. Saboda haka idan wani abu na farin ciki ya afku a wani lokaci mu'ayyani, in lokacin ya kewayo, babu laifi a sake tajdidin wannan farin ciki, ma dama ba alfasha za a aikata ba. Allah ya sa mu dace. Amma nan ga masu buɗaɗɗiyar zuciya, wanda yake ko zuciyarsa a dunkule take, ko ya kashi ka bar shi a halinsa kawai. Daga Aisha, Allah ya kare ta gare ta, ita ma ta ce kana yawmu Ashura yawman tasumuhu Quraish fil jahiliya. Yawmu Ashura ɗin nan wata rana ce da su ma a Qurayshawa suna azumtar wannan ranar tun lokacin jahiliya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu, Annabi alaihi salatu wasallam shi ma yana azumtar wannan rana. Falamma qadima al-Madina samahu, lokacin da ya zo Madina kuma ya sake ganin Yahuda suna azumta, sama sai ya azumta shi ma. Wa amara nasa bi siyami, kuma ya umarci mutane su ci gaba da azumtar wannan rana. Falamma furida Ramadan, amma ana farlanta Ramadan, qala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, wanda duk ya so ya azumci wannan rana ta Ashura, wanda kuma duk bai so ba ya bari, tun daga na wajibi ya sauka. Rawahu Bukhari wa Muslim, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana daga mustahabi mutum musulmi ya azumci wannan rana ta 9 ga wata da kuma 10 ga wata na Muharram. Wannan kuwa a ina aka samu azumtar 9 ga wata? Tun daga shi 10 ga wata ake azumta. Ita Annabi alaihi salatu wassalam yake azumta, kamar yadda ya ga wani Yahuda suna yi 10 ga wata, ba 9 ga wata. To ya zo a cikin hadisi kamar da Muslim ya fitar daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare da gare shi, kare shi lamma sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ashura, ya yi Annabi alaihi salatu wassalam ya azumci ranar Ashura, wa amara bisiyami, kuma ya umarni da azumin wannan rana ta Ashura. Qalu ya Rasulullah, saboda haka sahabbai sai suka ce ya ma'aikin Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Ya ma'aikin Allah, wannan rana fa ta 10 ga watan Muharram rana ce wacce Yahudawa da Nasara suke girmama ta. To a ce mu ma kuma girmama wannan rana mu dace da su? Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idza kana amul muqbil, in shekara mai zuwa ta zo, in sha Allah, in kuma Allah ya so, sumnal yawmat tasi, za mu azumci ranar 9 ga wata. Za mu azumci ranar 9 ga wata. Dan me? Dan mu saba musu. Ma'ana ni 9 ga wata, sannan kuma ni 10 ga wata. Qala, mai ruwaya ce falan yati al al-muqbil, shekarar ba ta zo ba har dai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati. Wannan shekarar ba ta kewayo ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Kaga kenan idan an azumta an cika umarni ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamar yadda malamai suka faɗa, wannan azumi yana da falala, kamar yadda aka rawaito hadisi daga Abi Qatada, Allah ya kare yadda a gare shi, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kale shi: sawmu Ashura yukaffiru sanata al-madiya. Azumin Ashura ina kankare zunubin da mutum ya yi na shekarar da ta wuce. Dama a Muharram ake yi, to shekarar da ta wuce ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai gafartawa mutum abin da ya aikata wanda yake ba daidai ba. Wa sawmu Arafata yukaffiru sanatayn al-madiya wal mustaqbala. Shi kuma azumin ranar Arfa yana kankare zunubin da mutum ne na shekara guda biyu, shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo a gaba, kamar yadda a Imamun Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra. Haka nan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare ta a gare shi, kare ya ce: ma ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yataharra siyama yawmin. Yace ban ga Annabi alaihi salatu wassalam yana kardadan azumin wata rana ba, faddalahu ala ghairihi, da ya fifita wannan azumin a bisa waninsa, illa hadha yau, sai wannan rana, wato yau Ashura, a ranar Ashura. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ina sauraron zuwan wannan rana dan ya azumci. Wa hadha shahr, ce kuma da wannan shahr, ya'ani shahr Ramadan, ce da wannan wata na Ramadan, inda Annabi alaihi salatu wassalam yana kwaɗayi wancan rana ta 10 ga watan a Muharram ta zo, kuma yana kwaɗayin Ramadan ya zo, kamar yadda Bukhari da Muslim da Nasa'i da Ahmad suka fitar, suka rawaito su a cikin ingantattun littattafansu. To sai mu gangara mu ga me hukuncin siyamu Ashura, hukuncin azumin a Ashura. An Salama bin al-Aqwa radiyallahu anhu, daga Salama dan Aqwa, Allah ya kare ta a gare shi, kare shi: amma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Nabi alaihi salatu wasallam ya yi umarni ga rajulan, ya umarci wani mutum, min Aslama, daga kabilar Aslam, an azzin fil nas. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce: kaje ka sanar da mutane, anna man kana akala falyasum baqiyata yawmi, cewa bayan gari ya waye ka je ka yi mutane shela, sanar musu, ka gaya musu cewa duk wanda ya ci abinci a yau to ya kame sauran wuninsa, kada ya sake cin wani abu har sai rana ta waye, bi ma'ana ya ci gaba da azumi. Wa man lam yakun akala falyasum, wanda kuma duk bai ci abinci ba to falyasum, ya ci gaba da azumi, fa inna al-yawma yawmu Ashura, saboda wannan rana rana ce ta Ashura, rana ce ta 10 ga watan Muharram, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Kaga kenan wannan ya nuna mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kulawa matuƙa gaya, ya ba wa wannan azumi na Ashura matuƙar muhimmanci, har ma ga abin da ya ce a je a gaya wa al'umma. Sannan a haka babu dama ka ce wannan azumin farilla ne, saboda hadisin da muka faɗa a baya na Sayyida Aisha, ko cewa tun da Ramadan ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake so ci gaba da azumtarsa, ci gaba da azumtarsa, wanda kuma baya so ya bashi. Haka nan kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare da a gare shi, kare shi: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ji Annabi alaihi salatu wasallam ya kula yana cewa: inna hadha yawm Ashura, wannan rana ita ce ranar Ashura, lam yaktub alaikum siyam, Allah bai farlanta ku azumce shi, wa ana sa'imun, amma fa ni ina mai azumi, faman sha'a sama, wanda duk yake so ya azumi, wa man sha'a falyaftir, wanda kuma ya so ya ci abincinsa. Kaga akwai takhyiri, zaki, in ka so ka yi, in ka so ka bashi. Saboda haka a nan malamai suka fitar da cewa mustahabi, an so ka yi, ba abu Ne wanda yake gwal,